Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro, kar ku manta muna ci gaba da kawo muku karatun littafin Uku Bala'i, wanda Kamal Muhammad Lawan Kamala Maina ya wallafa. Mu kuma Arewa Zone TV muka ɗauki nauyin karanta muku. A ci gaba da sauraro lafiya. Idan mai sauraro bai manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya ne a inda aka baro da Habiba daga asibiti aka mai da ita gida. Nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kamar wacce aka watso haka ta faɗo cikin gidan, kallo ɗaya za ka yi mata ka yi tunanin rainon Dawanau ce. Gaba ɗaya yanayin jikinta ba shi da maraba da wacce aka turbuɗe cikin jar ƙasa ana cakuɗawa har sai da aka ga ta canza launi aka sake ta. A haye yaro, a haye yaro, a kyawu wata tafi wata, a taku ko ni nafi. Waƙar da take ta faman yi kenan. Da ta yi tafiya ɗaya biyu za ta tsaya tana girgiza ƙugu gami da tafa hannu. A haka har ta isa ƙofar ɗaya daga cikin ɗakunan gidan, ba sallama ta bankaɗe labule ta faɗa. Gwaggo Marka da ke zaune tana faman kaɗin zare, zumbur ta yi tana shirin arcewa don ba ƙaramar tsoro ta ji ba. Wani irin kallo ta watsa mata bayan ta ga wace ce. Ke kam an yi ‘yar wofi, wallahi ai wannan sai ki tsinkar min da gaba. Turo baki ta yi tana mai galla mata harara. Ni kam gwaggo ki daina ce mini ‘yar wofi. Ke da Allah, jaye ki bani waje ‘yar banza, ‘ya mara hankali. Ni kam ba ‘yar banza ba ce, ta faɗi tana mai yatsuna fuska. Juyawa ta yi za ta fice daga cikin ɗakin, da sauri Gwaggo Marka ta dakatar da ita ta hanyar cewa, haba ‘yar gidana, ba ma haka da ke, ina kuma za ki je? Ko sauraron ta ba ta yi ba, ta ƙara azama wajen ficewa daga cikin ɗakin. Da sauri ta miƙe ta riƙo hannunsa cikin karya murya. Haba, ta riƙo hannunta cikin karya murya. Haba Hafsatu na, ‘yar gidan Mati da Abule, jikanyar Gwaggo Marka, ‘yar gaban goshin ɗan Liti, kar ki yi fushi mana. Da alamun kirarin da aka yi mata ya yi mata daɗi. Shagwaɓe fuska ta yi. Ni kam in har kina zagi na zan bar zuwa gidanki. Ke kenan kullum zagin mutum. Yi haƙuri na daina. Yo ai ke ce da turawa mutum haushi. Baki iya abin hankali ba, amma dai yi haƙuri, zo mu zauna in ji abin da ke faruwa. Ba musu ta koma cikin ɗakin ta zauna, ta shiga jayo kayan kaɗin Gwaggo Marka tana ƙoƙarin ɓatawa, da sauri ta buge mata hannu. Ni fa tsiyata da ke kenan, ba kya gani ki ƙyale sai kin taɓa. Harara ta galla mata. Kwaran kwatsa zan daina zuwa gidanki, ke abu kaɗan sai ki daki mutum ko ki zage shi. Hafsatu jikan Gwaggo Marka ce, ba ta ji sosai da sosai. Rashin jinta ya wuce inda kake tsammani. Kullum cikin kawo wa uwarta ƙorafi ake yi, duka kuwa kullum cikin shansa take, amma ba abin da yake sauyawa. Zani ba wanda yake sauya zani, ba wanda bai santa ba cikin ƙauyen nan. Iyaye da yawa ba sa son su ga 'ya'yansu da ita domin rashin jinta da kangarewarta. Sau da dama in ta yi laifi ba ta zaman gida domin ta san halin uwarta, jibgarta take yi kamar Allah ne ya aiko ta. Shi yasa da ta yi laifi sai ta kwaso jiki ta yo gidan Gwaggo Marka, wacce ita ce ba ta ganin laifinta ko kaɗan. Ko faɗa ta tsokano, in dai ta zo wajenta sai dai ta balbale wanda ta tsokana da masifa da zagi a wajen Gwaggo Marka. A wajen Gwaggo Marka ta samu ɗaurin gindi take tsula tsiyarta yadda take so. Sai dai kuma wani abu da ke faruwa tsakaninsu, duk sanda Gwaggo Marka take yi mata bai hana a dinga jin kansu ba. Kullum har ta zo gidan ba ta barin sa ba su yi faɗa ba. Gwaggo Marka ba ta da haƙuri sam, kamar zawo ita kuma Hafsatu ba ta ji kamar ‘yar Allah ba ni. Miƙewa Hafsatu ta yi tana ƙoƙarin ficewa daga cikin ɗakin, da sauri ta ce da ita, ina kuma za ki je? Cikin rashin baiwa maganar ta muhimmanci ta ce, akwai zafi yasin ɗakin sosai, ba zan iya zama ba, bari na zauna a waje. Bata tsaya jin abin da za ta ce da ita ba, ta bankaɗe labulen ta fice nan ƙofar ɗakin, ta samu kujera 'yar tsuguno ta zauna, ta shiga sakin 'yan waƙoƙinta na shirme. A zaunen ma rawa take yi. Mariya da ke ƙunshe cikin ɗaki cikin wani irin yanayi na rashin tsammanin komai na rayuwa, domin ta gama yankewa kanta ta rabu da uwarta kenan. Tunaninta sai wansafo mata abin da yake wakana da uwarta yake yi a sigar ai ta jima da mutuwa, gawarta kawai za a kawo gida. Lokaci lokaci hawaye da suka zama abokan zamanta a wannan lokaci sai faman zubowa suke, amma ko ta kansu ba ta bi ba, don ta tabbata ko ɗauke su ta yi ba abin da zai ragu daga tashin hankali da take ciki, saboda komai na duniyar ta ya kwance mata.
Juyi take yi lokaci-lokaci, abubuwa sai faman ƙara yawa suke na tunanin zuci masu tayar da hankali. Kamar wacce aka tsikara haka ta miƙe zumbur cikin taimakon jarumtar zuci, jiki kuma a sake ta miƙe, sai faman tangaɗi take yi kamar wacce ta baje. Haka idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir kamar wacce aka yi wa sirace da barkonon tsohuwa. Sannu a hankali ta fara jan ƙafarta har zuwa ƙofar ɗakin, ta ɗage labulen ta fito. Bata lura da Hafsatu da ke zaune ba can gefe guda. Ta shiga ƙoƙarin yin waje. Motsinta ne ya sanya Hafsatu ɗagowa daga abin da take yi. Ganin Mariya ya sanya ta jan jiki domin ba shiri suke yi ba sam. Jininsu bai haɗu ba sarai. Ta ji tsakin da aka ja amma bata tsaya da tafiyar da take yi ba domin tashin hankalin da take ciki ya zarce ta tsaya neman ba'asi. Ko da bugunta kuwa aka yi a daidai soron gidansu ta tsinkayi tsayuwar Napep. Cikin wani irin ƙarfi da bata san tana da shi ba ta kwaso ta yi waje a guje. A daidai lokacin mai keke Napep ɗin ya tsaya. Turus ta yi ta tsaya ba tare da isa wajen da suke ba. Idanuwanta ƙuri kan na mahaifiyarta. Abubuwa ne suka shiga yi mata shawagi a kai. Gani take kamar ba gaske ba, gani take kamar mafarki ne yake ƙoƙarin yaudararta. Bata san lokacin da Malam Bello ya fito ba har ya biya mai Napep kuɗinsa ya dubi nurse. "Za ki kawo mota ku fito ko sai na taimaka muku?" "Bar shi kawai, shiga da jaririn cikin gida tukunna." Habiba ya kalla, har yanzu tana nan yadda take, ba abin da ya canza domin tunda suka taho maganar duniya ya yi mata amma ko tari bai ji ta yi ba. Girgiza kai ya yi gami da ɗaukar hanyar cikin gidan. Mariya ta jima cikin tunani bata san lokacin da ya iso ba ya dafa kafaɗarta. Firgigit ta yi tana mai baza idanuwa kamar wacce za ta arce. Kallon mahaifinta ta yi da abin da ke hannunsa. Kanta ta ji yana juyawa, gani take yi kamar ba gaske ba, gani take yi lamarin kamar ba faruwa ya yi ba. Sai da ta ji ya ambaci sunanta tare da girgiza ta sannan ta tabbatar da abin da take zargi. Ta shiga duban jaririn tana kallon mahaifinta. Murmushi take ajiyewa wanda bata sanya aka yi ta samu damar yinsa ba. Ga ruwan hawaye sai kwaranyo mata suke. Shi ma murmushin ya yi mata wanda shi daga ka kalli nashi bai kai zuci ba, iyakarsa fatar baki. "Je ki ga umman taki can." Bata tsaya tanka masa ba ta yi hanzarin barin wajensa ta nufi Napep inda ta hangi nurse na ƙoƙarin fito da ita, shi kuma ya faɗa cikin gida. Tun kafin ta isa gabanta ya yi wani irin bugu, lokaci guda ta ji wani irin yanayi ya ziyarce ta, zuciyarta na sanar da ita an samu matsala, matsala babba. Da sauri ta isa gaban nurse tana kallon ta cikin wani irin yanayi kamar mai son ƙarin bayani. Kallon ummanta ta yi wacce ta zama tamkar raƙumi da akala, ba wani kuzari sam a gare ta sai yarda nurse ta yi da ita. "Na shiga uku," Mariya ta faɗi game da riƙo ummanta. Kallonta sosai nurse ta yi jin abin da ta faɗi. Girgiza kai ta yi cikin yanayi na tausayi. A haka suka rungumi Umma suka yi cikin gida da ita, wacce a wannan lokaci sam bata san a inda take ba. Duniya ce ko lahira ce? Haka suka isa cikin gidan. A lokacin Malam Bello ya fito daga cikin ɗaki yana musu nuni da ɗakin ta, ciki suka shigar da ita. Duk abin da ake yi Hafsatu tana nan zaune shanye da baki, mamaki ne ya cika ta sosai. Ganin an shigo da Habiba ya sanya ta saurin miƙewa ta faɗa ɗakin Gwaggo tana kiranta. "Gwaggo, zo ki ga Umman Mariya ta haihu." Dubanta ta shiga yi da mamaki don ita ta mance da cewa Habiba na naƙuda har sun tafi asibiti. Cikin hanzari ta miƙe tana duban Hafsatu cikin murya ƙasa-ƙasa. "Wa ya ce miki ta haihu?" "Yanzu na ga sun shigo, malam riƙe da jinjiniya, sai kuma wata mata rungume da Umman Mariya." Ƙuri ta yi mata da idanu kamar mai son gano wani abu. Ita ma Hafsatun kallonta ta shiga yi cikin rashin abin yi. Ƙwanƙwaso ƙofar da aka yi ne duk ya sanya su zabura. Gwaggo Marka ta kalli ƙofar, jin muryar Malam Bello wani takaici ya turnuƙe ta. Ba shiri ta saki hannun Hafsatu kamar bata san abin da ke faruwa ba. Ta bankaɗe labulen tana ƙoƙarin tura ashar. Harara ta saki gami da jan guntun tsaki, juyar da kanta ta yi cikin ɗakin cikin ƙunƙuni. Gaskiya gaskiya ana shiga haƙƙi wallahi, sai a zo a yi ta danna wa mutum sallama duk a firgita shi, sai mutum ya yi zaton mutuwa ce ta kawo farmaki. Ƙasa ƙasa ta yi maganar amma sarai ya ji abin da take cewa, ransa kuma ya sosu da maganar. Sai dai ya ƙi nuna hakan a fuska illa girgiza kai da ya yi. Ya shiga ƙoƙarin yin magana. "Ki yi haƙuri Goggo, dama zuwa na yi na sanar da ke Habiba ta hai. Dariyar da Hafsatu ta saki ne ya sanya shi kasa ƙarasa maganarsa, domin bai yi zaton tana cikin ɗakin ba sam. Ita ma Goggo murmushi ta shiga saki, sai ka rantse na farin ciki ne, amma ina, ba haka ba ne. Dubansa ta yi tun daga sama har ƙasa, baki a kwaɓe. Ikon Allah, ashe shi yasa na ga sai faman ɓarin jiki kake yi kamar wanda ya ga sabuwar amarya. Gyaɗa kai ya shiga yi jin maganganun da take faɗi, ya tabbata ba har zuci ba, kawai magana ce a fakaice take danƙara masa. Shi ne dama na zo na sanar da ke. Bai dire ba ta yi saurin cafewa. Gaskiya kam, ta sauke guntuwar maganarta da dubansa tana mai sakar masa yaƙi. Shiru ya yi yana ganin ikon Allah, ransa ya yi matuƙar faci, musamman da ya lura dariyar da Hafsatu ke yi ta gayya ce da raini, ita kuma Goggo ta hana shi sauke maganar da ya ɗauko. Nisawa ya yi cikin haushi, ba wani babba, don Allah Goggo ki zo ki yi wani abu. Haka fa na manta ashe, haka fa na manta ashe watan tashin asuba da na wankar jego ya kama Hafsatu. Zo mu je zaman musu, ta faɗi tana mai duban Hafsatu da take ta faman dariya. Baƙin ciki iyaka Malam Bello ya shaƙa. Ji yake yi kamar ya faɗa cikin ɗakin ya shaƙo Hafsatu ya jibga ko ya rage jin haushi, amma ba damar haka. Don ya tabbata in har ya dake ta yau sai kowa ya ji a gari. Ba abin da ya yi, cikin rashin abin yi ya juya ya bar ƙofar ɗakin yana mai cizon leɓɓa. Isarsa cikin ɗakin ya tadda nurse ta gyara ko'ina da taimakon Mariya, wacce nutsuwarta rabi da kwata ba tare da ita tana rabi da kwata ba tare da ita tana ga ummanta wacce take girke waje guda ba in ba in ba in ba in. Ya kamata a ce an yi wani abu zuwa wannan lokaci. Cikin rashin fahimta ya dubi yana faman gyaɗa kai. Kamar me kenan? Ya faɗi cikin raunin murya da rashin abin yi, domin ya tabbata kayan buƙata ake nema wanda ya tabbata ba shi da ƙarfin yin su, don ko wuƙa za a ɗora masa a maƙoshi baya maganin kuɗin da za a ce za a yi buƙata na a zo a gani. Ya kamata a ce zuwa yanzu an yi wa jaririn nan wanka, ita ma uwar kanta ta gyara jikinta, sannan kuma da abubuwan da za ta sanya wa jikinta. Tunda ta ɗora zancenta yake faman binta da kallo yana gyaɗa kai cikin rashin abin yi. Ita kanta Mariya kallon nas take yi, domin abin da ta ji tana faɗi to ta tabbata mahaifinta bai da wannan halin a yanzu haka, ita shaida ce. Kamar wacce aka tsikara ta miƙe tsaye. Tsakar gida gindin murhu ta isa, ta janyo guntayen itace da karare ta haɗa ta tada wuta. Ganin wutar ta kama ta miƙe da sauri ta ɗauko ƙatuwar tukunya wacce rabonta ta ga wuta an jima. Daurewa ta yi ta je ta ɗauraye ta ta yi ta je ta ɗaura kan murhun, sannan ta shiga ɗebo ruwa tana zubawa a hankali har ta cika ta fam. Ta sanya murfi ta rufe tana mai sakin ajiyar zuciya tana bin tukunyar da kallo. Abubuwa da yawa suna yi mata yawo cikin ƙwaƙwalwa. Tausayin iyayenta sai ƙara raunata ta yake yi. Ji take yi kamar ta fice domin samo abun buƙata, sai dai tana tunanin in ta fita ina za ta je, wajen wa za ta, bata sani ba. Ita ba namiji ba balle ta je ta yi aikin ƙarfi domin samun abin taimakawa iyayenta. Ita ‘ya mace ce kuma rauni gare ta, tana tsoron abin da zai kawo wa rayuwarta farmaki. Hawaye suka zubo mata, hannu ta saka ta ɗauke su, ta sake duban murhun wutar ta ga tana ƙoƙarin mutuwa. Da sauri ta durƙushe tana hurawa da baki, amma kamar ƙara kashe wutar take. Da sauri ta miƙe ta nemo wani yagalgalallen mahuci ta shiga fifitawa, amma ina, ba alamun wuta za ta ci domin itacen ya yi ƙaranci sosai da sosai. Da sauri ta miƙe ta yi waje, yaye-yaye na ledoji, duk abin da ta san zai ci wuta ta yo ta dawo ta shiga cusawa cikin murhun. Hayaƙi ya turnuƙe sosai, nan da nan ta shiga tari, idanuwanta suka ƙara rinewa zuwa jajaye suna zub da hawaye, amma hakan bai hana ta ƙoƙarin tayar da wutar ba. Da ƙyar da gumin goshi wutar ta tashi. Bayan ta gama sharafinta na hayaƙi, ganin wuta ta kama ganga-ganga ya sanya ta yin zaman dirshan a wajen, ta zabga tagumi tana kallon ikon Allah. Abubuwa take tunawa marasa daɗi a rayuwar nan tun da ta faɗi duniya ta tsinci iyayenta cikin wannan hali na rashin daɗi, tana buƙatar fidda su daga cikin ƙangin rayuwa, sai dai ta rasa ta inda za ta fara. Tana so ta samo wa iyayenta ‘yanci, amma ta rasa mai ya dace ta yi. Ita yarinya ce, amma kuma ta fara fuskantar matsalar rayuwa tun kafin ta kai haka. In ana haddace matsalolin rayuwa, ya kamata a ce ta haddace su Ta rasa ta ina za ta fara ƙoƙarin tunkarar rayuwar nan domin samo wa iyayenta farin ciki. Sannu da ƙoƙari Mariya, Allah ya miki albarka. Kamar daga sama ta jiyo sautin mahaifin nata yana furta kalaman. Da sauri ta shiga goge fuskarta tana faman ajiye numfashi da ƙyar sai da ta yi ƙoƙarin samo wa kanta nutsuwa, sannan ta taso tana mai dubansa tana faman sakin yaƙe kamar wacce aka cewa in bata yi ba ranta za a ɗauka. Bari na fita na ga yadda Allah zai yi da mu. Ya sake magantuwa idanuwansa fes a kanta yana faman gyaɗa kai cikin yanayi na tausayawa dukkaninsu. Cikin yanayi na tausayawa dukkaninsu. Sai da ta ajiye numfashi mai rauni sannan ta nisa, Allah ya kiyaye hanya. Tana faɗin haka ta shiga ƙoƙarin gyara wutar da ta lura da ta hura domin ba ta son wata magana ta sake shiga tsakaninsu don kukanta a wuya yake, in kuwa ta fiye magana komai zai iya faruwa. Tana jin takunsa har ya fice sannan ta saki ajiyar zuciya. Mai sauraro, duka-duka nan za mu ja burki, sai ku kasance da mu a shirinmu na gaba don jin yadda labarin zai ci gaba da kasancewa. Mun gode. A ci gaba da kasancewa da Arewa Zone TV.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.